Saboda kana mu muna tare da Allah, muna tare da manzon Allah, muna tare da gwamnatocin da suka yi wannan ƙoƙari, Allah ya saka musu da alkhairi. Kuma muna kiran ma ƙari kan wannan 'yan majalisar dokoki na ƙasa su hana aiki da wata Ramadan. Su tsaya tun da ba ƙasar Najeriya ba ta arna ce ba zalla. Musulmi 60% suke a cikin ƙasar ɗin, duk da ƙirgin da aka yi ba yadda da shi muka yi ba, mun dai je mun je mun riƙe haka na sauka. Ya dace a watan na ba mu wannan. Mu shekara nawa kullum Lahadi ba Lahadi ai mun hutu su. Yanzu tun da Najeriya ta samu yanci za a ƙididdigo Lahadi Lahadi nawa aka yi. Duk wani hutu da Lahadi da aka yi na Kirista ne, idan kai hutu ran Lahadi ka taimaki Kiristanci. Ka kai ɗaurin auren ka sai ran Lahadi, ka taimaki Kiristanci don rana ce ta washa-washa, kawo shi ran Juma'a ɗaura kwa tafi da zafi. Alhamis da Juma'a shine hutu na duniya. Kuma lokacin da wanda ibada wannan hutun ɗin shine shugaba na duniya, Umaru ɗan Khattab radiyallahu anhu. Lokacin da yake ba da wannan hutun, dakarunsa sun kai wuce Afghanistan. Nan sun wuce Afirka sun kai yamma. Yace to yanzu hutun da za a yi Alhamis da Juma'a duka abun nan a raya ranar Juma'a, shi yasa kullum na mamaki. Ɗan boko ma zuwa ce ka ya ba da hutu ran Juma'a. Saboda tarbiyya. Ku je ku zauna a gida ku ga iyakun da iyaye mata ke gudanarwa, a tsara gidan, a tsara yara, a tsara menene. Gari waye da safe ka ɗauko Suratul Kahfi ku karanta da kai da iyalai. Daga nan an gama wannan shikenan a ɗan yan share-share, kai ma kai ɗan goge-gogen da za ka yi, sauran yan aike-aike, sauran menene, 10 na yi an kai ma ruwan wanka. Yara su ma sun gani 10 na yi kowa ƙoƙarin wanka yake kafin 11 masallaci ya yi nan. 12 ba 12 ba za a yi sallah ba, ba ma ƙarfe 1 za a yi sallah ba. Nan za a zauna a yi tasbihi, a yi tasbihi a nare. Zuwa ƙarfe 2 inda wancan lokaci ne ba ina magana ne na irin ba juma'a mu ba, sannan za ka ga neman ya niso ya kullo daga anguwa a ƙasa da tawagarsa. An yi wani ɗaurin aure da ibani sha'awa wata rana, wani dattijo ya zo daga Katsina. Ba Katsina, eh to Katsina ne amma Daura ne. Za a ɗaura aure, ina ga angon ko daga Daura yake ko yarinya ce dai da haka dai, amma dai suna ji da auren. 10 malam sai ga ɗan talakin nara. Mu lokacin mun riƙe nan wurin da matar. Muna ta karatu na gan shi haka zai gitta. Aka ce masa ya tsaya yi tambaya, na ce na ta da wani tun da ban rabuwa da jana kai kai ke ka samu dattijo. Malam ya sa malam ya gaji baba ya amin. Ce amma dai na masa abu da ka nemi irin katon Qur'anin nan da kyakkyawar tabarma. Yace na zo ɗaurin aure ne, an ce a nan za a ɗaura. To nan za a ɗaura. Yanzu mu je za ka ɗauko ƙashin fiɗa mai kyau shimfiɗa masa daga wurin can, ya ɗauko Ƙur'ani ya ajiye masa kafin su tashi. Tun daga lokacin na abu ya dinga damuna na ce kai mu bar mu nan wurin bayan zo kuna tadda mu ko bakwai kuka zo. Mun mu tsallaka can. Mun koma da kayan koli mu da kayan maganan mu da menene ɗin mu duk mun tsallaka mun koma can. Can sun zo suna mai abin da ku kuma ku zo ku ta abu wannan da kuma masallaci ga shi nan. Tunda gwamnati ma ta ba da hutu, wanda dacewa aka yi wannan hutu federal ta ba da shi. Na dindindin ba jiha ba. Ta inda duk inda aka je har Enugu dole a ba da shi. Tun da Lahadi har Kano. Ko? To aka ga Juma'a ma dole ne a yi hutun ta har Enugu. In kuma haka ma to yanzu gwamnati Kiristanci ce take aiki. To daga nan wannan hutu Ramadan da su dole sai hutu Ramadan da su. A yi hutu Ramadan dole ne a shiga ta ita. Ai ba ma jihohi ne kamata sai hutu Ramadan ba. Tarayya ce ta yi hutu Ramadan.
Allah ta'ala ka taimake mu. Allah ka taimaki gaskiya akan ƙarya. Tai mata gurgu. Sai tambaya ta ɗaya ta cikin gida mai ɗan sanyi-sanyi ta kuma. Walhamdu da akhirah. Wala alhamdu fil akhirati, ainihin yana da yabo a lahira. Allah na da cika kamar yadda kake ganin ake yabon shi a nan duniya. Eh. Kuna shi dan ba sai ko nemo. Na ga dai walillahi alhamdu fil akhirati ko da ɗan nisa? To, ka kaɗe ka ga kayan ka. Bai karantu ne daidai ba na ji. Sake karanta kalma guda ɗaya mai kyau a kan inda kake nema. Wasma'u. Hmm? Hmm? To, yayi ma'ana ma ba don dai ban ga wurin ba da wasami'u kalamahu ko daga walahu alhamdu fil akhirati din da dan nisa ne ko kusa. Wa huwa al-hakim. Kafin ƙarshen ayan makiran. Inda duk nake ne ba shi ba wahala ne. Wa huwa ay da nisa. Wa huwa al-hakim ko ai lalle wannan ka ba shi da bayan shi kaɗan. Yau wasi'atu da ai sami'un ne da na ji ne aka ta nema, duk da ni ba ma nan gurin nake nema ba. Fil ya ce abin da zaka lura da shi da aka ce annahu yuzhiru li ahli aljannati fil jannati kulla waqtin min azamati rabbih. Shi Allah yana bayyana wa ‘yan aljanna, li ahli aljannati kulla waqtin min azamati rabbih, na girmaman ubangijinsu, wa jalalihi. Nan abin da a kullum kwanan duniya za a ce yanzu da Hausa ne, idan aka ga kalli Allah a aljanna za ka ga daɗin girmansa. Banda nan kuma mahalicin da girmamansa da kyansa, kyansa la ya tasawwaru. Banda nan wasi'atu kamalihi, da yalwatacciyar kamalarsa. Ma yujibu lahum kamalul hamdi, abin da zai daɗa wajabtan masoyi masa cikakken yabo da godiya gare shi. Shi kenan? To na yau kun ci shi duka. Sauran sai ku je. Wa qala alladhina kafaru la ta'tina as-sa'a. To kafirai ne. Kafiri ya zaka da shi? Kafirai ne. Kafirai suka ce sai dai da gani wannan kafiran nan da ake magana sun fi kama da philosophers. Tunda philosophers ne bai yadda za ta tashin kiyama ba. Wanda suka shiga cikin musulunci irin su Farabi, irin su Ibn Sina, irin su wane ne haka, ko ka tsallaka asalin philosophers din, su Aflaton, su Sakara, su wane ne, gabaki ɗaya da yadda ma suka ɗauki wane ne ma Allah, da yadda ma maganan bautan take a wurinsu. Su wa'ina suna cewa ba wani magana a mutu a tashi, damfara ce. Damfara ce ka ce in an mutu za a tashi, saboda ka ce aka ba da sadaka a nan a lahira sai a biya ka. Damfara ce wanda annabawa suka zo da ita. Dama suna ƙirga manyan 'yan damfara annabawa.
Mu kuma Allah ya yi mana taimako, annabinmu Annabi Muhammad baya cin sadaka ba. Ballanta na haƙi maka waye karɓi kuɗinka, me zai da kuɗinka? A lissafi, an yi lissafi na duniya, ba wanda yake shi kyauta. Dama mutum ɗaya ne ke gaban shi, amma bayan annabi ya bayyana ya shafe shi, hatimu. Shi ke magana sarkin kyauta. Shi ne wanda mutum uku suka zo neman abinci a wurinsu, ya ba su raƙumi uku. Raƙuman ba ma ba su yi ba, kashe su yi tukuna. Ya soke ɗaya, ce kai yi amfani da wannan, ya soke wannan, ce kai yi amfani da wannan, ya soke wannan, ce kai yi amfani da wannan, saboda kyauta. Aka ce masa, to ai ɗaya ya isa, hantar ɗaya ma ya isa. Sai ce a'a, ai kalli fiskokinsu ba iri ɗaya suke ba, ba ƙabila ɗaya ba ne ba. Wannan ƙabilansu daban, wannan ƙabilansu daban, wannan ƙabilansu daban. Ka je ka ba da labari na ba ƙabilan ka kyautar raƙumi. Ko ka cinye, ko ka yi wane ne, ko ka sayar, ko ka mene dai, an baka shi gashi nan a matsayi. Amma da Annabi Muhammadu ya zo, wa ɗaya mutum gaba ɗaya wani mai kyauta a duniya ya mutu duka. Sunansa to. Inda lokacin da aka wani ya dinga ɗaukan ina ba wa janar janar wannan raƙumi 100, wannan raƙumi 100, mutum ɗaya ba, raƙumi 100, raƙumi 100, raƙumi 100, ya ba wa mutane da yawa ɗari ɗari. Su ko dabbobi garke yake badawa, awakai. To daga nan in kyauta ne ba, to ya za ka ce masa ɗan damfara? Dukiyar waye damfara? Kuma wani taimako na Allah, inda ya mutu har ya mutu babu komai a ɗakinsa. Sai wata ɗayar buhun shinkafa, ita ma suna ne mujazi ne buhun, don a yake a tsaka salka ce. Wani ɗan ragowan kaza, takobinsa yana jingine, gidansa ba komai, in ina so ya tara wa kansa, lokacin sai da ya mallaki ƙasar Larabawa gaba ɗaya, da ya gina fada. Saboda haka nan duk abin da ya samu rabe shi. Saboda haka nan suna yanzu wannan philosophers, wannan yanzu wanda aka mayar da karatun philosophy dole, ba yadda za a yi ka samu doctorate degree sai ka karanta philosophy. To wa'innan su ne annan da suke da ra'ayin ainihin Allah ba zai fitar da kiyama ba. Suke cewa mutane ku daina sauraron wa'azai wa'azai nan da wannan karance karance da maganganun annabawan nan duka. Har tun Annabi Adamu, Annabi Nuhu da Annabi Musa da Isa gabaki ɗaya ku rabu da su. Tunda shi Platon ne ko Aristo, kafin ya girmi Annabi Isa da wajen shekara 300 da wani abu. Ina gabansa a kafiri ma shi kafirai kafiri ne ba. Can cikin kafiran ma shi kafiri ne. Wata kwata ce. To daga nan wa qala allazina kafaru la ta'tina sa'a, kafirai suka ce alkiyama ba za ta zo bana ba. Saboda haka nan me ake nema ga al'umma? Ba kwashe ka yi shi ba? Kai ɓarawo yi ta sata, ɗan fashi yi ta fashi. Ba wani magana in an kashe ka za ka je lahira a tashe ka a ce maka wai in za ka yi kaza za a rama, za ka biya, za ka ba wata tarihin kiyama da za a yi. ‘Ya'ya ku yi ta gagara, mata ku yi ta bore, mazinata ku yi zinanku, ‘yan luwaɗi ku yi luwaɗinku. Ba shi ne sonsomin abin ana cewa amma ya kamata an yi doka. Da ka la tatina sa'a. Me kuke tsoro? Hakuma faɗi alƙiyama to ba za ta zo ba. Ba hujja ala haddi qaulihi. Wannan shine magana, ita ce wannan magana Allah ta'ala ya taso da Annabi Muhammadu musamman yi raddi akai. Allah ta'ala ya ce kafin annabi ce wani abu, annabi Allah ya ce tsaya, qul, annabi dan gatan nan. Bala, rantsuwa ce.
Wa rabbi, wata rantsuwa ce. Ka ce musu tabbas wallahi na rantse da Ubangiji na, da kalmar rabbi amfani da shi ba da Allahu ba. La ta'tiyannakum. Tana zakkuwa muku. La ta'tiyannakum, wannan alkiyama kamar yadda muke magana nan a cikin masallaci, wata rana za mu tsinci kanmu alkiyama ce. Allah sai da ya rantse da bala da wa rabbi, ga wani rantsuwa uku ma, ga wani lamu ta'kidi can, la ta'tiyannakum. Shi waye ne wannan wanda ya rantse da shi, da aka ce ya rantse da shi ba rabbi ba? Ko mahalicci, almaliku, almutasarrifu, alimul gaibi. Shi Allah, na rantse da Ubangiji na, alimul gaibi, la ta'tiyannakum. Duk da wannan kawai magana fili ita ke ba, man sha'a falyu'min, man sha'a falyakfur. In nazari ne je kai nazari, ko ma je bincika wanda zai bincika, alkiyama tabbas. La ya'zubu anhu mithqala dharratin fis samawati wala fil ardi wala asghara min dhalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. La ya'zubu mithqalu dharratin, ƙwayar zarra ba ta bacewa daga Allah. Muna iya bi da hanya mai sauƙi a ce kiyashi. Yanzu a cikin masallacin nan da kiyashi, to da daman mu ba mu san da shi ba. To amma Allah akwai koma a nan masallacin, to Allah ya san da ita. Kuma kamar irin idon nan nawa, ina ga ba zai iya ganin kuma ba. Wasu ‘yan ƙanana ƙananan cutuka ne da suka yi ga kaji, galibin kaji kan yi su. Sai an haɗa da madubi abin nan, sai dai ka ji tafiyan shi, ya dinga cizon ka, kai ta sosa, kana ƙoƙarin ka kashe shi, duk kafin a ji ba jikin kai furtur furtur. Kuma ce. To Allah kuma ba ta ɓace masa. La'ina al'arshi, fauqa al'arshi, la ya'zubu mithqalu dharratin anhu. Daidai da ƙwayar zarra ba ta ɓace masa. Ƙwayar zarra nan kakka ɗauka ta nan ƙasa, a'a, fis samawati, ta cikin sammai. Ba sama ba, samman gabaki da duk wani ƙwaya ya san inda yake. Shi ne Ubangiji na da na rantse da shi, wannan shi ne wanda zai tada wannan kiyama, ba wanda zai samu wani wuri ya lafe. Yanzu da za a ce misalin, a ce maka misalin, a ce to yanzu dai wani ya sai gidajen can tun lokaci kaza, yana so ya haɗe su da cikin masallaci, kasan sai mai kabbara ko? Amma yanzu ana buƙatar yashi da za a kyautata katangan. Sai ce to tun da har ya iya sayan gida uku nan gaba ɗaya, mu yanzu mu ɗauki kwanon mu ɗebo yashi. Eh? Kowa da gudu za shi. Yau ba za mu sha ruwa kuma ba. Abinda kawai za mu yi sallar magariba. Ita dole ce. To na tabbatar maka da dama wani nan ba za shi ba. Wanda baka yi zato ba, ba za shi ba. Murnan wannan bai sa shi ba, kuma ba mai gano shi ma, ba wanda sai dai shi buɗe baki ce, kaga ina ran da ka je ka ɗebo yashin nan, shi eh to ni hawan je ba. To ma wurin Allah fa ya san shi, ba zai ɓata ba. Ba zai ɓata ba. Ya inda zaka musamman yanzu idan kuka shiga aikin gayya, kuka aikin gayya a kowane wuri, kuka aikin gayya, in kuka kalli yawan kunna, kowa Allah ya san adadin abin da ya aikata. Allah ya san adadin kwanon yashi ka ɗauka, kankare guda nawa ka ɗauka, dutse nawa ka ɗauka, wane ne guda nawa ka ɗauka, Allah ya sani.
Amma shi wanda ake yin aikin, wanda muke shirin mun damƙa masa shugabancin masallacin, ba zai iya sani ba. Duk sa idonsa. Abu da ake manta, buhun siminti nawa aka fasa? Ana mantawa. Buhun simintin mu dai 200 ne ko 150. To amma ana cikin aiki zaka ga wani ya faki idon mutane ya wurgana shi ciki. Shi bai son ma sani. Wancan ya ɗauko nashi ana kai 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 kai, ba wannan ake ɗiwa ya wannan ma sa shi. A to ba za an ce ne a kawo shi, waye ce a kawo shi, ya ce to ka faɗi sunan shi. Kafin ka farka kuna cacan baki, wani zai da Allah kuma da su ya shi kai ma aka masa teburi wurga shi ciki. Ba ka iya sanin ka ce buhu kaza, yanzu wurin nan ba ka iya sanin buhu kaza, sai dai a nemo takarda wanda aka saya. Amma kan an fasa siminti. To an siminti ya isa ce ko bai isa ka ba, ni a haɗa da nawa sannan zai isa. Ni ma ya kame a cika ce wannan to ai wani fashe ma da kwaci, wallahi na kwata ne. Kaga ai dole ka ce masa sashi ciki. To saboda in ai za a yi aiki dan Allah haka yake. Wannan ainihin wani abu wannan kwatanta yadda ba a wani abu da ke bacewa Allah. Don haka in ya ce zai tada mutane, kila tunanin wancan philosophers yanzu wa'annan mutane ya za a dawo da su duka. Ya kwatanta hankalinsa da kansa. Ko ce aka ce kai aka ce ka dawo da su. Wala fil ardi, haka ba wani ƙwaya da yake bace masa a ƙasa. To sai ka samu lokaci ka nemi Allah gafara. Ka ciro ta ka kashe. Ya ciro ya kashe. Ko kuma saura ya zama wa'azi a gare ku. Idan da wanda yake da ita a buɗe, to ya ciro ta ya kashe. Ya girmama mai ɗaki Allah. Yanzu kaga ai yana sanana duk wanda ke da wata waya bai kashe ta ba, ya yi shiru abun sa shi. Duk maganar da za a yi shiru, sai Allah na kallon shi. Ƙwayar zarra ma bata ɓace masa ba. Ba kunya kai kuskure, ba kunya ka manta, ba kunya ka gafala. Kowa ina gafala. Ko kayan ka ka kashe. Wala fil ardi wala asgharu min dhalika, babu mafi ƙasa daga wannan, wala akbaru, babu wanda yafi girma daga wannan. Da aka ce zarra ɗin ba wai iyakacinta ba kaɗai, abin da yafi zarra ya gan shi, da abin da yake ƙasa da zarra ma ya gan shi. Wannan zarra mubalaga ne kawai. Tunda can in an tafi gaba ma ba akwai wani ƙwayan ba wanda ake ce masa atom, ko ke ce masa aljuz'u alladhi la yatajazza'u. In an koma can wajen yan kakule kakule, yan kashe kashe, yan madubin duburudu, akwai martaban gutsurin ai ta gutsura abu ya kai wanda ba a iya gutsura shi a istilahi shine zarra. Ba man ka tafi kana faɗin irin wannan, al'ummar manzon Allah ba su fa'idata da komai. Me shi tukuna? Amma ka kawo musu kiyashi, sun san kiyashi. Ka kawo musu kuma, sun san kuma. Ka kawo musu kaza, sun san wannan. Za su ce eh, Allah da ilimi yake. Illa fi kitabin, face kaf na cikin littafi. Ko yaushe ne mana magana ya kamata zuwan da muke muke da aka dinga ke rikici da wasu dattawa na na wuce su dawo da ni. Har na ke cewa ƙididdigan da aka yi, abin da aka kashe baƙaƙen fata yaƙin duniya da aka yi wannan ba san adadin baƙaƙe ba. Amma duk ƙasa ta san adadin abin da aka kashe masa. Muku sai dai kawai in an ce sojoji sun ƙare a zo a ɗiba, a zo da badujala a kewaye gari, a samu sarki a yi masa menene, ebo samari su fito suna kirari su ne marasa tsoro, za su yi kaza, za su yi kaza, a ɗiba a tafi, a dawo a ce sun ƙare ina wasu. Haka aka yi ta kashe mu a wannan yaƙi. Amma adadi a ce ba ga abin da aka kashe a Afirka, Asia za ta ce ga abin da aka kashe mata, Europe za ta ce ga abin da aka kashe mata, ina za ta ce ga abin da aka kashe mata, amma Afirka mu kisa aka yi ta yi kawai. Saboda ba ma kirgawa.
To wanda kuma Ubangijinmu tabaraka wa ta'ala ina kirgawa, ba wai ya san adadin mu ba, a'a, ya san adadin dukkan kowace ƙwaya tun ran da ya halicci duniya zuwa ran da duniya za ta tashi. Eh. Ba majalisa eh? Eh. Da sauran state. Jihar guda. Babu wanda ke ciki. Wani record ɗin yi nan. To a shi ne muke cewa to mu ya kamata mu ma a nau'in shiga ga masu ilimi nan ana kallo, kun je kun yi karatun, ba dole ku yi amfani da shi akan harkar musulunci ba. A ce jiya mun yi karatu mutum dubu kaza ne, wane ne ma yau kaza ne, shekaran jiya kaza ne, har mu gama Ramadana nan muna sanin adadin wanda suke zuwa. Hatta ma da hikiman da ya kamata, don wai an ce a yi abu a yanzu ya gagara, ai bai gagara ba. Ko masu tunani za su ci gaba da yi, wace hanya za mu bi? Wannan ƙididdiga da to aka samu mutane ma wasu suka ce za su ƙirga buhun gero a banza. Idan tsiyayi na gero kayan abinci. Wanda ba su san adadin mutanen da suke sallah masallatansu ba. Duk da a lokacin nan ana buƙata ce musu a ce ta fiskar addini, kai har da Farfesa suke yi. Kai Farfesa masallacin jihar gaba ɗaya ma a Najeriya masallacin juma'a nawa ne? Saboda suna so ne wai su ƙirga buhun geron su ga cewar buhun gero ne yafi 'yan Najeriya yawa ko 'yan Najeriya ne suka fi buhun gero yawa. Kuma aka dinga ba su abinci suna ci akan haka, har da cewa wai ai duniya ma da haka ta ci gaba da ƙirga gero, ai jirgin sama. Sai ku yi ta ƙirga gero za ku yi jirgin sama. In ba masu ba. Yau da ne da noman gero ma aka ce wanda inoma buhun gero kaza ya kamata an masa kaza, wanda inoma kaza, wacce ƙasa da wacce ƙasa suka fi yawan ne, ko don haushin su zage su dage cewar kaza ayi abu nan, mu ga mu ma mun tsallake mun huta da aje a kawo mana abinci mai ɗoyi mai chemicals. Gaskiya ne, ku dan dinga da ba an ce ne a yanzu sai kun yi 100% ba, ba daga yanzu ne wai daga wannan teburin an kafa kowa duk yanzu wanda ya zo tafsiri sai mun san shi, ba za mu iya ba. Ba za mu iya ba, amma lokaci ne da hangin ya za a yi. Lokacin da na ta shan wahalan me yake da suna layi. Kullum zo a layi, jama'a sun yi wa a layi a layi haka su can wata rana na kalli asibiti na ga yadda ake bin layi, na ce au, to ai nan ma asibiti ne, lamba za a baka. Kati ne. In kana da kati za ka yi karatu, in baka da kati ba za a duba ka ba. Shi kenan kuma ka samu sauƙi. Duk da dai ana samun haka ɗin wani banga-banga ya shiga ciki, to mun san halin bahaushe ne. Ga ƙuruciya, to wannan kawai sai dai a yi dariya. Wani a yi masa, wani a kore shi. Lam yakfir mai da ula'ika lahum maghfiratun wa rizqun karim. Ban tsallake ba ku? Kai kamar na tsallake. Wala akbara fi wala akbara illa fi kitabin mubin. Nan na tsaya. Aya ta gaba, liyajzi Allahu liyajzi alladhina amanu wa amilus salihati ulaika lahum maghfiratun wa rizqun karim. Kamar tambaya yake, to wai to shin saboda menene shi Allah nan zai tada alkiyaman nan? Kasan dai in an yi kiyaman nan babu shakka to no asiri ya zo. Yau matubula sara'ir. Ko da za a yanke a yi maka hisabi daga safe zuwa yanzu, malam, wani abun da kai daga safe zuwa yanzu ba za ka san ko da kuma ya shi. To ballantana a ɗebo maka na shekara 60 irin su mu ko 70.
Aka ɗebo na shekara 70, ai astagfirullah, wannan abun duk da to ba duniya ne ba, da duniya ne ka rufe ido ka kawai kace ku yanke abin da za ku yanke kawai. Ku yi abin da za ku yanke, in kun ga kashe ni ku kashe ni, in an ga ku banni ku banni. Sai dai kai musu haka kawai. Amma abun ba zai lisaftu ba, abun ba zai ganu ba, ba zai yi daɗin kallo ba abin da mutum ya aikata. To Allah ya yi haka ne, za ka ga wancan ina ibada kamar ya mutu. Wancan yana ibada kaɗan kaɗan, wannan ina ibada tsaka-tsaki, wannan ya koma gefe ya ce wahalan banza su. Don aka ce ba hisabi, ai kaga ba a baya adalci ba. Dole a in an mutu a tashi, domin waɗannan kowa sai Allah ba shi nashi, Allah baya zalunci. Wancan mai ibada tamkar ya mutu zai ga irin abin da za a bashi. Wancan mai ibada tsaka-tsaki zai ga irin abin da za a bashi. Wancan wanda ya finci na ya tafi nasa harka ya yi imani, ita shi ma da irin abin da za a bashi. Wanda ya ce magana banza, shirmen banza, wahalar banza ake yi, ba komai kaza kaza, shi ma zai gani. Wannan shine dalilin ta da kiyama. Liyajziya allazina amanu wa amilus salihati. Saboda dai Allah ya sakan kawa masu imani wanda suka yi ayyuka nagari. Ula'ika lahum magfirah. Ai wa'ancan suna da gafara wa rizqun karim. Su allazi wa amilu salihati. Wallazina sa'au fi ayatina. Lalle mutanen da suke bata ayoyin dokokin Allah. Wannan maganan baharu ne la sahila lahu. Mutanen da suke bi suna bata musulunci. Mai ɓata shiga irin ta musulunci. Mai ɓata kwalliya irin ta musulunci. Mai ɓata bauta irin ta addinin musulunci. Mai ɓata tsari irin na musulunci. Kaga za ka ji wani arna ya ce wa shari'ar musulunci me suke ce mata? Alhaji Shehu na shari'ar yanke hannu ko gutsure hannu. Saboda tsabar wai a motsanta abun ba a faɗi me yayi aka gutsure masa hannu. A'a, sai dai a ɓata ta. Akwai munafukai a ciki wanda wancan wanda bawan Allah can mai tambaya dama ku ce kullum ai musulmi munafukai ba sa ƙarfi sai lokacin da aka samu irin haka, to lokacin munafukai za su fito sai ƙarfi su tsaya tsayin daka. To masu shirin ɓata duk wani tsari, duk wata magana ta hanyar ƙwaƙwalwa ko ta hanyar aiki ko ta hanyar dakata ko ta kafofin watsa labarai, duk dai waɗanda aikinsu yanzu kamar yadda aka buɗe musu ɗin nan ga wuri ka zagi wanda kake so. Ka nemi addinin da baka so ka ɓata, an baka dama. To shi za Allah ya ce wa ina wallazina sa'au fi ayatina, walle wa'annan da suke aikin ganin sun ɓata shari'a. Ga tabbas mu'ajizina kasasu. Ba za su iya ba. Allah ya fi su. Allah na faɗa da Allah ba zai yi ba. Man ada li waliyyan ba faqad azantuhu bil harbi. Yaya wanda ya tashi ya ce zai faɗa da shari'ar Allah gaba ɗaya? Wata tambaya da masu hankali ke yin ta, in kana ganin za ka ina Fir'auna? Ba ku ce komai ba. Ba ku san shi ba ko? Eh? Me bai ce ba? Eh? To inda da wanda zai iya faɗa da Allah da Fir'auna ya faɗa da Allah. Yace ana rabbukumul a'la. Ai ba shi ne da iyalansa ya faɗi wannan maganan ba. Ƙasan gaba ɗaya gayawa. Tun da kuma galiba dai mun san akwai magana kai da iyalan ka ce musu kaza, kai da ɗaliban ka ce musu kaza. A'a, ƙasar ce gaba ɗaya ice wa mutanen ƙasar ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Ni fa ban san kuna da wai wani Allah Allah da ake masa ɗa'a in ba ni ba.
A majalisar dokokinsa ne ya ce ya kira ministan, babban ministansa Hamanu. Yace Hamanu, ya ce sa ibn li sarha. Ka gina min wani fila, wani gida in dinga hawa, in dinga hawa ila ainihin a yi ta tafiya gini nasa ya taɓa sama. Saboda li'attali'a ila ilahi Musa. Ina son ne in ɗan hango ko hoto in ɗauko Allah nan na Musa. Wa inni la azunnuhu kadhiba. Ya kafiri photocopy. Ƙasar ce aka ɗora ta akan haka. Sai isa masu hankali da suka karanta tarihi, irin tarihin ganewa ba tarihin labari shafa labari shuni ba, sai su ce maka habawa ne, ina Fir'auna? Ina Fir'auna? Ba abin da za ka iya yi. In ni kaɗai na fitine ka, faƙaɗi ma anta qadi. Sai kai min abin da kake iyawa. Amma in wannan addinin ne da ake kira, mala zai ci nasara. Ba za a iya rushe shi ba, ba mai iya rushe shi. Saboda haka nan haka wallazi yas'au fi ayatina mu'aj kasassu ne, ba za su iya ba, ba anda za su. Har masu ce ba za a yi hutu Ramadana ba, yara a hana su, amma sun samu su ce su daina azumi ko. Har fa yara su ba a nan an yi wata ƙwallo ba aka ce wani musu fata ba su sha ruwa. To duk saboda irin wa'annan maka tattara su bai da kyau, ni sa na tattara su. Ku daina mai kamin ma idan su. Don ba su da wani amfani. In kuna fahimtar abin da muke ciki ku kawo, mu tsaya ku fahimta. Mu muna da su wa'inda za su yi addinin ne. Ku tsaya ku yi abin da ya wajaba gare ku. Samari yanzu ba ku da komai. Duk komai an ƙwace nan. Inda duk aka je aikin ba mai da hankali ba, raɓe-raɓe kuke. Kora ake, korowa ake, wartakowa ake, zamkowa ake, menene yake ta tafiya? Gashi na kai bokon ka gama, babu wani ai babu aiki. Babu aiki sai mai hanya. Kibaru shaksiyati kujerar ƴaƴan suna nan ana jiransa. In ya zama aka ce to ko za ka riƙe nan kaza ce me zan yi nan, Allah sauƙaƙe. Ya to shi kenan je ka bari za a duba wani wurin. Ma'ajiri da daga nan masu faɗa da wannan kasa suna ula'ika lahum azabun. Wa'annan masu neman ɓata tsarin Allah, to wa'annan mutane suna da irin wani azaba ba ta da alif da lam. Min rijzin na wuta alimi mai raɗaɗi ko kuma dai na azaba. Wannan su ne ayoyi guda uku. Ga ayat ta uku ta farko a yau amma. Lamma bayyana ta'ala azamatahu bima wasafa bihi nafsahu. Lokacin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nuna girmansa saboda abun da ya siffata kansa da shi, shine kaza, shine kaza, alqadir. Wa kana hadha mujiban li ta'zimihi. Wannan girma na Allah ya wajabtar da girmama shi. Wannan abu da hadha mujiban ya wajabtar da li ta'zimihi, girmama Allah. Wa taqdisihi, da tsarkake shi, laysa kamithlihi shay. Wal imanu bihi, da kuma imani da shi. Don la manja min hadal ilahu wallahi illa ilayhi. Muna tabbatar maka babu wani wuri da za ka iya gudu daga Allah, wallahi sai dai ka dawo ga Allah. Kuma ka gama dawowa ga Allah, ba hanyar da za ka bi ka shiga wurin Allah yadda da kai sai dai ta bayan Annabi Muhammad. In ka bauɗe wannan hanya, ka gama asara.
Duk wata hanya da ake bi a kai ga Annabi Muhammadu an dauɗe ta. Duk an rufe ta. Hanyoyin annabawan nan kaf an rufe. Yanzu hanya annabi ɗaya ya rage, shine na ƙarshen zamani, shine Annabi Muhammadu. In kana ma yin wani addinin, duk ma abin da kake gani kana kashewa a ciki, duk abin da kake gani ka mallaka a ciki, duk abin da kake gani kana da ƙarfi idansa, kana shirme ne. Allah fauqaka. A zo muka yi magana tambayar labarin Fir'auna, ina Fir'auna? Kai ba ku Fir'auna ne kaɗai ba, ina Namarudu? Shi ma shugaba ne na duniya. Har suka dinga fafatawa da annabin wannan zamanin, Annabi Ibrahim. Wancan Fir'auna sun buga da fiye da Annabi Musa, wancan Annabi Ibrahim. Hatta kai ina cewa ko kai Ibrahimu, menene Allah nan naka ne? Yadda zai yi Namarudu na philosopher ne, kuma ka ke bauta. Shi wannan ma Ariston kuma ka ke bauta. Ko ran wani na ce, kai mallam, zan kawo maka gumaka. Na ce ni ma na da su. Ina da su. Ce zan kawo maka gunkin Aristo, gunkin Aflaton, gunkin kaza. Na ce ni wannan da su. Wallahi na zo na karantar da yara su. Wannan shine arne da ake ce masa Aristo, wannan shine arne da ake ce masa Aflaton, wannan shine arne da ake ce masa kaza, wannan shekararsa kaza, wannan menene ɗinsa kaza, wannan ga bautansa, ga lokacin da aka haife shi, ga lokacin da uwar shi ta kashi bautan gunki, har ya zama abin da ya zama. Yau shine a duniya ake ji, ake ce ka zo ka bi shi wai dole. Su Darwin, su mai duk. Saboda haka nan babu hanyar da za ka fi da sai dai wannan Allah da ake magana, lalle ne taqdisuhu kuma al-imanu bihi. Bagani kakka ga kai shekaru da yawa, a shekarun ka sun taka menene me su Ar-Rahman Ar-Rahim sunan shi. Daga jin kayinka duba shekara 70, duk fasahar ka ta kare a banza, duk wani ruwan jikinka ya kare a banza. A yanzu sai dai ka ci, sai dai ka sha, sai dai ka yi bacci, sai dai ka da shi ka nemi magani. Amma duk da haka ka dawo wurin Allah sai ka zo inda gaske kake. In kuma yaudara ta kawo ka, abinci ya kawo ka, Allah na sani. Kana ganin eh lalle in ka zauna kana musulmi za ka dinga dan samun taron sisi da sauransu, wannan kuma ka zakara anna min asnafin nasi. Bayan an faɗi haka, dole a girmama Allah cewa daga cikin nau'ukan mutane ta'ifa lam tuqaddir rabbaha, akwai jama'a ba su darajanta ubangijinsu ba. Shi ubangijin na kaga a girmama gunki amma ba a girmama Allah ba. Suna ba da labari masu zuwa ce zai wahala ka ji a bautan wa'incan waya ta yi ƙara. Ka ji fa, to su an da aure sa, to me ya haram? Wani lokaci kila har liman za ka gani an bushe ana rawa a cikin coci. Rawa sosai da tsoho, daga tsoho na tafi, tsoho na menene, to sun waya ta yi ƙara sai ne. To amma suna tsarkake ɗakunan bautansu daga waya. Eh, na buga wa oga waya, ai kai yau ladi bai ɗaukan waya daga ƙarfe kaza zuwa ƙarfe kaza. Amma kai baka san ɗakin Allahnka ba, wanda Allahnka na haƙiƙan ne, na gasken ne, illa iyakaci mutane ne suka gabara. Ai ya dace, ni na yi mamaki sai ka iske na cikin masallacin nan ba su kai ganin girman masallacin nan ba irin yan wajen masallacin. Wallahi wani saurayi ya burge ni, duk inda yake burgewa sa ya saurayi ya burge ya burge. Ba yaro ne bai to saurayi ne, ni dai a gari ni saurayi ne. Yace wani yaro ya bi layi sai ya tafi gida. Da ya gan shi ya ce, kai daga ina kake? Ba zan ɓata jihar ba. Yace daga gari kaza nake. Yace to ba komai, me ya kawo ka nan? Yace na zo karatu ne nan. Yace to shikenan, ga ɗaki ka dinga kwana. Ka dinga shiga can wajen matata kullum ka ɗauko abincin ka. Yace na gode. Ina zaune haka, ina zaune haka. Malam ran nan kawai sai ya bayan da rana fa nan ana layi sai je ta da shi a tsakiyar falonsa.
Ina ka samu inda wannan makullin ka buɗe? Yace gashi. Yace to yanzu kai ba zan ƙyale ka ba, gaskiya abin da zan maka ba zan doke ka ba. Ina ganin girman ka. Ba zan kai ka inda za a doke ka ba. Ina da inda zan kai ka a yi ma dukkan tsiya. Amma ba zan kai ka ba. Abin da zan maka guda ɗaya, mu je gaban malam. Ya taho da shi, ya zo ya tsaya ko waje, malam dan Allah ka yi min rai ka dan Allah. Na ce ba ku. Na tashi na je na same shi. Ya ce ka san wannan? Na ce eh, yanzu ma littafansa na gani. Sai ce to ina ka samu makulli? Makullin da ke hannunka makullin ina ne? Ce makullin falon ka. Ka ji malam. Ya ba shi ɗaki ya kwana. Ba san yadda ke ɗauko makullin falo na ba, na da shi tsakiyar falo na. Kada a yi magana ya ɗauki kaza ba ya ɗauki kaza. Haka muka yi da kai kaje kai ka nemi makullin na ka shiga min falo. Ku ƴan masallacin nan ba ku san kiman masallacin nan ba. Yace wallahi mu samarin anguwan nan in muka dawo daga duniyar mu komai tsakan dare muna karyo kwana muka ga masallacin da kiɗa kashewa muke. Sai mu kashe muna neman Allah gafara abinda muka wani muna yi. Mu wuce su lulululu ko da kake gani kai baka sani ba malam. Nace gaskiya ban san ka ba. Mu wuce mu je ba da safe ba za mu sa daga nan ba mun fita can. Yau sai ga ɗan masallaci ka shigo cikin masallaci da waya. Yace mu ba mu yin da yake faɗi wa kansa, mu ba mutanen kirki ne ba malam. Ne da kai tana ko Allah shi mu. Saboda haka nan kai je kwashe kayanka. A taƙaice kowa zai ji nima ya nai da shi nima dai iyakacin inda aka tsaya kenan, je kwashe kayanka ma kai ma gaban zan ango. Ni dai abu guda ɗaya yanzu tun da ka irin wannan cin mutunci ba zan iya zama da kai ba, kuma ba zan iya barin ka ka dinga zuwa ina ganin ka ba ana ganin ka ba, tun da ba da ikon hukunta ka. Ba zan iya dukan ka bulala kaza ba, ba zan ce bari in yanke maka hannu ba, ba zan ce bari in maka kaza ba, duk wannan ba zan iya maka ba. Don haka nan wannan mutum ya zo kaza ga abin da ya aikata, hukuma ku kai shi gaban DPO ya rubuta. Ba zai ƙara zuwa wannan masallaci ba, kuma yanzu ba a ƙarƙashin masallaci yake ba. Sallah in ya zo sallah wannan wani abu ne daban, ko aka zo kauce ana sallah ka je kai sallah ka fita, amma baka da alaƙa mai ƙarfi da masallaci. Kuma ba zaman masallaci kake ba, don kada wani abu ya faru kamar irin wannan ya taso ya zo ya same ni ya ce malam gashi gashi, a'a, ka yi masa abin da za ka iya yi. Zakara anna min asnafin nasi ta'ifa. A mutane ma na akwai wata jama'a, mutane ba iri ɗaya ke ba. Lam tuqaddir rabbaha, ba ta darajarta ubangijinta haqqa qadarihi, wa lam tu'azzimuhu haqqa azamatihi, bal kafaru bihi, sun ma kafirta da shi, cewa suka ce babu shi ba tukuna. Wa ankaru qudratahu, suka ƙaryata ikonsa ala i'adatil amwati, bisa dawo da matattu, wa qiyami sa'a, da tsayar da alƙiyama da za a dawo da shugaba da wanda aka shugabanta a yi musu hukunci. Menene?
Ma'ana Hausa da ake cewa mutum ya rasu.
A ba irin nan ne ba, ba wannan ne ba, wancan kuma wani rikici ne daban. Eh, ba nan ba ne ba. Wa aradu bidhalika. Wancan ai kaga wancan masu ce ya rasu ba ai akwai shi kenan, wannan sun ce babu ne kwata kwata. Kirkira ce kawai. Wa aradu bidhalika rusulahu, suka yi fito na fito da wannan wa manzonin Allah. Faqala wa qala alladhina kafaru ay billahi wa bi rusulihi wa bima ja'u bihi, da abunda manzonin nan suka zo da shi. Faqalu bisababi kufrihim la ta'tina sa'a. Ta wannan cin mutunci irin wannan arangama da Allah, ba za a yi alƙiyama ba, ba wata alƙiyama da za a yi, roɗin ku ake yi. Ku karanta za ku ga maganganun su. Ai me yake da sa'a? Ai ma hiya illa hayatina dunya. Kaga dai falsafas.
Ba wata ce ba illa rayuwarmu nan ta duniya. Mata su haihu, ƙasa ta haɗi. Na mutu wani haya. Fa amara Allahu rasulahu, Allah sai ya umurci manzonsa wa wannan mai wannan magana a cikin jama'a. An yarda qaulahu, ya soke maganarsa, wa yubtilahu wa yaqsimu ala al-ba'thi, ya rantse za a yi alkiyama, wa annahu sayatihi, alkiyama na zuwa ko shakka babu, la raiba fiha. Wastadalla ala dhalika bidalili man aqarra bihi, yayi hujja ala dhalika da hujjan man aqarra bihi, wanda ya yarda da shi. Lazimahu an yusaddiqa bil ba'si daruratan. Nan kuma wastadalla, yayi hujja ala dhalika bidalili man aqarra bihi, duk wanda ya yarda akwai Allah, to lazimahu, ya zama dolensa, an yusaddiqa, ya gaskatar da bil ba'si daruratan. Wa huwa ilmuhu ta'ala, ilimin Allah ne alwasi'u al'am. Dawo da abin da ya wuce, ai wannan sai Allah. Ai shi kaga shi ba haushe tuntunin da yake gajiye ne sai ce in ba a bari a kwashe daidai, ce ba Allah ba ne ba, na Allah ne za a kwashe duka. Ba abin da zai bata bai suka ala zarra. Fa qala alimul ghaibi, masanin gaibi. Ai al'umurul ghaiba, abubuwa da suke koyi ainihin an abasarina wa an ilmina. Fa kaifa bishahadati, yaya abubuwan da ake gani na ɓoye ya san su, ya na sarari. Thumma akkada ilmahu, ya ƙarfafa sanin Allah, fa qala la ya'zubu, ay la yakibu an ilmihi mithqalu dharra. Daidai da ƙwayan zarra bai ɓacewa ilimin Allah. Fi samawati wala fil ardi. Ay jami'al ashiya, dukkan abubuwa, bi zawatiha, da jikinsu, wa ajza'iha, da gaɓaɓuwansu, Allah ya sa su. Ka dubi me yake da suna, mai ba cin naka ba, ɗan uwan nakan kiyashin yana da gaba, yana da hanji. Hanji to wanda ma kiyashi ai a hanjin kuma. Wannan ko shine madubin dubaru duba ko na iya ganin hanjin kuwa. Ya kamata wanda ba sa je ya taɓa fiye da wata kuma ya ga hanjin, ya ga menene, to amma dai gashi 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 gashi, to amma Allah na kallon su. To wai da wannan mutum zai ja? Hatta asgara ma ya kono min al-ajza'i, har mafi kankancin abin da ke kasancewa na sanyi na sassa. Wa huwa al-masaqilu minha, shine mizanin nauyin yake mizani nawa zai. Wala asgara min dhalika al-dharra kenan, wala akbara illa fi kitabin mubin. Ay qad ahata bihi ilmuhu, ilmin Allah ya kewaye shi, ya tare shi, wa jara bihi qalamuhu, alqalami ya lisafta su. Wa tadammanahu alkitabu almubin, littafi mai bayani ya tattaro shi. Yau ka duba mun kasa ƙirga mutanen mu ma, to ballatana abin da ke cikin garin mu. Da zo kun je wani bawan Allah ga dai local government guda bai ce game da wannan, tun nan da muka yi magana na yake ta bibiya, yake ta bibiya, yake to akwai local government din yanzu dai faɗi magana kuna jin ta. To ai nan kawai abin da zai nuna ce Allahu akbar. Allazi huwa Allahul mahfuz. Falladhi la yakhfa an ilmihi mithqalu dharra. Mutu wanda daidai da ƙwayar zarra ba ta ɓacewa a iliminsa. Fama dunaha, yaya abin da bai kai zarra ba, fi jami'il awqati, a koyaushe, ko da abin da bai kai ta ba. Wa ya'lamu ma tanqusul ardu min al amwati, ya san abin da ƙasa ke cinyewa na daga matattu. Tunda yanzu za ka ga ƙaton mutum an rufe shi, ko ƙaton sa ko ƙaton mai an buɗe shi, kafin a jima sai ka ga babu. Ka duba yadda ƙasa take cin abubuwa.
Musamman amwatu. To duk abin da ƙasan nan ta cinye, Allah na sane da shi, gobe kiyama zai ce fito da shi. Idan kila ce maka dabba ce, an cinye dabban, dabban ta shiga ciki ta zama jini, ta tace ta zama wa ita, an je an raba ta, wani abu ya zama kashi daga ita, wani abu ya zama kashi daga gashi, wani abu ya zama kaza daga gare ta, wani kuma ya same ta gaba da shi mai lankwame ta ya cinye ta. To duka da ta farkon da ta wane ne Allah zai fitar da su, zai fitar da wannan daga wannan, zai fitar da wannan daga wannan, zai fitar da wannan daga wancan. Wa ma yabqa min ajsadihim, da abun da ya rage da jikunansu, qadirun ala ba'athihim, yana da ikon tayar da su min babi aula. Wa laysa ba'athuhum bi a'jaba min hadha al-ilm al-muhit. Ba ka gani ai ko mutane ne, ko magini ne izo zai yi gini, ko injiniya izo zai yi kaza, sai kaga yanzu yana ta yi kamar wasu lissafin lissafin banza yake yi. Daga wuri kaza faɗi zuwa wuri kaza, mita wuri kaza, menene menene, zuwa bakin hanya kaza kaza, eh wannan eh abin cikakke ne daga tsakaninsa da kaza zuwa kaza, daga nan in an duba zuwa wancan wurin kaza. Wai kai ba gini aka ce ka zo ka yi wannan buƙatar ta mana wannan lissafi. Ce zai ce mallam kenan je ka huta. In na gama zan dawo. Shi ya san amfanin kayansa, ko ka ce eh rabu da wannan gwaje-gwajen, ka rabu da wannan, kawai a kawo igiya a shata a fitar da gini daidai. Yace to ginin zai zo daidai babu wannan ƙididdigan. Ai sai an gama wannan ƙididdigan kaf sannan za a dinga ɗorawa. Akan ɗora gini ma a yi nisa aka ga an yi kuskuren ƙididdigan da aka yi, an shiga na wani, dole yanzu a kwance. To Allah ya riga ya yi wannan sama da haka. Sai da i duniyar fa shekara 50,000 tana ajiye da duniya da lahira a ajiye, da halittun da ke ciki, da aikin da ke ciki, da ciyawar, da dukkan abin da ke ciki a taƙaice, ba a fara gudanar da komai ba, sannan aka fara gudanarwa a nitse. Sannan ka ce za ka yi wa wannan wayo, sannan ka ce za ka saba wa wannan? Ayi, sake dubawa. Walaisa ba'athahum bi a'jaba. Tashin su bai zama abun mamaki ba ainihin min hadal ilmi al-muhiti, daga wannan ilimi kewayayye. Ta huɗu, thumma zakara al-maqsuda min al-ba's. Can saboda me za a yi tashin kiyama? Don sakayya. Girman Allah ka. To sannan sai aka kawo mana manufan tashi. Zakara al-maqsuda min manufan da isa aka ce za a tada mutane. Allah sarki, ina ma mu riƙe. Ya laita qaumana ko ya laitana na'khudhu hadha al-ilma wa nu'minu bi hadha al-ilmi wa na'malu ala bisadi hadha al-ilmi. Faqala liyajzi alladhina amanu. Haka akai don a saka wa masu imani bi qulubihim wa saddaqu Allah wa saddaqu rusulahu tasdiqan jazima, gaskatawa na gaske. Wa amilu salihati, suka yi ayyuka na gari, tasdiqan li imanihim. Ulaika lahum maghfirah li dhunubihim. Laifukansu Allah Tabaraka wa ta'ala zai ba da umarni a yafe su, a rufe su. In aka zo kan binciken su, bincike ne za a yi sosai, amma an ce a rufe sai kaga an yi haya haya fa takardun an ƙyale. Tunda Allah ya ce a ƙyale shi kawai a kai shi aljanna, duk ma wani matakai da aka ɗauko an ajiye su. Bisababi imanihim wa amalihim bi wa amalihim yandafi'u biha kulla sharrin wa iqabi wa rizqun karimun. Banda nan, banda yafewa fa, wancan mun aka sako ka sai murna, sai dai dangi su kaya su tara ma dangi su dara ma abinci, amma wannan Allah zai baka abincin da bai karewa. Rizqun karim kuma mai kyau. Bi ihsanihim yahsulu lahum bihi, ainihin zai samu ta dalilin kullu matsalobi wa margubi wa umniyati. Na biyar, eh ƙarshe kenan, walladina sa'au fi ayatina. Lalle mutanen da suka yi aikin ɓata ayoyin mu, ɓata shari'a. Ina munafukai, ina arna zalla. Wannan munafuki ne, ana yin abin da shi amma kuma yana bi yana soka.
Karshe to ya ce sai a ce masa wallahi ba za ka iya ba. Mu'ajizi ba za su iya ba. Wanda ya fara da'awa sai ya tsorata, nan an kulla ma, can an kullo maka, nan an menene wannan, nan an haƙa rami ana nan za mu sashi a cikin mu binne, nan sai ka ji tsoro, sai ka tsorata. To ai abin da kuke ma ba daidai ne ba, kai ka saurare su. Mu ba mu fito ne ba sai da muka shirya. Ba mu fito muka faɗi maganar da muka faɗi ba sai da muka santa. Eh. Yaran kana wasu kan ce murucin kan dutse. Bai tsiro ba sai da ya shirya. Ita dai riga yanzu dai akwai aiki guda ɗaya. In Allah ya kai mu yaushe ne muruci ke fara sai wajen kaka yau. Bayan an yi ruwa ‘ya'yan wannan sun shiga ƙasar ɗin nan, za mu je da kai muka je gona mu fita ga ɗan tsira mu ce kowa ya haƙo nashi wanda zai ci. Ka haƙa, ka haƙa, ka haƙa, ka haƙa, ba nan kana iya kai kusan tsawon ƙafa biyu ko uku. Baka gano ƙasansa ba. Sannan ka ciro shi. To shi ne ake ci. Wannan murucin da kake gani. To yaya da akan dutse ya tsiro, ta ina za ka haƙa? Akwai cison. Sai ka zo da guduma da dagi da cison ɗinka, kas ka ɓalle, kas ka ɓalle, yan ka gaji ka rufe, Allah ya mu gobe ka dawo. To wannan ai kwanda wanda tafi neman roman dutse da ya fi ka. Wanda ya haƙuri zai sha menene? Roman dutse to shi ne igalarar na aka samu aka daki wata marmara ba da ikon Allah da ta ɗaye sai ga ɗan wani ruwa a tsakiya. Ilu ko da gudu ina cewa wannan shine roman dutse. Da shi ne. To wancan ya fi wancan abu nan. Sai wallahi ba za ku iya ba. Ba abin da za su iya maka. Dalili kana ƙarƙashin Allah. Allah ya baka garanti kai mai kira zuwa ga addini. Cewar Allah na bayan ka. Eh, menene man adali waliyan faqad azantuhu bil harb. Duk wanda ya ce zai faɗa da mai addini to ya tabbatar da Allah yake yaƙi. Yaƙi ko da Allah su Fir'auna ma ba su iya yi ba. Namarudu ma bai kai labari ba. Balle Buktu Nasar, balle dai manya-manyan annaga su nan. Ta'ajizan liman ja'a biha, da kure wanda ya zo da su. Don akwai wanda zai ce ga kuskure Qur'ani. In ka ce ka samu kuskure Qur'ani, wa ka kure? Allah. Ana ayan ta saba, ai wannan masala ta saba, ai wannan ta yi kaza. Wa ta'jizan liman anzalaha, da nuna gazawan wanda ya saukar da ita, kama ajazuhu fil i'adati ba'da al-maut, kama yadda suka kasa dawo da mutane baya mutu. Na wannan ma ba za su iya ba. Suna wannan ma ba za su iya hana addinin Allah ba. Kada ka ji tsoron wata ƙura ko wata menene ko wasu gawa ko wani wane ne a biyo wani a rakke har cikin gida ga jini face-face a tsakiyar iyalansa, ce ina ai ba shi ne addinin ba, mai addinin na nan. Shi wannan aiki royi ni ma ma'aikaci ne na bukatan irin haka. Ula'ika lahum azabun min rijzin alimi, ay mu'limin li abdanihim wa qulubihim. Wa za a haka. Wannan shi ma nazarin an ba ku shi sai gobe. Alhamdulillahi rabbil alamin. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب اغفر لنا ولوالدينا رب ارحمهم كما ربونا صغارا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.